Allah ya sa dai an dace.
An dace.
Kai, to ya aka yi?
Amma fa sun ja min kunni. Sun ja min kunni sosai. Kuma ba don wani abu ba, saboda a kai musu baras.
Da wannan nema, bari in gaya miki wani abu Katina. Kin ga akan wannan harkar babur ɗin? Ba abin da ba zan rantse da shi ba, zan rantse da Qur'ani da hadisi da kawai.
Haba mai gida. Ai ba a rantsuwa da kowane littafi sai da Alkur'ani mai tsarki.
Ai to ba wani abu. Ni tsakanin da ke sai godiya.
To ka gani? Ka gani mu ma samu a dinga kama kuɗin cefane kuma mu dinga ɗan buƙatun gida. Ko ba haka ba?
Ai alhamdulillah. Ai karki ji komai. Bismillah. Allah saka da alheri. Za a sha gudu. Wallahi. Jefa kaman nan.
A garin kallon kawai sa'annin 'ya'yanka ka tsaya ka kada ni da kan babur saboda Allah, kalli yadda ka sa duk na bi na kukuce a nan ɗina.
To tun da na ɗauko ki daga gida sai faɗa kike mun, sai faɗa kike mun. Dole ki rikita ni, kin rikita ni, na rasa inda tunani na yake.
Wani irin faɗa nake maka? Faɗa haka ake kuma shi kenan ba za ka kalli gaban ka ka dinga kallon yara kawai, yara ƙanana.
Kin ga, dan Allah ya haƙuri, in dai ba karyewa kika yi ba kake ja mun magana. Tashi koma, tashi hau. Ku yi haƙuri ba, na ba ku tsoro ko?
Sai ko na ji kwaf.
Ai haka nake. Wallahi ko da yaushe in muka haɗu da mata to nakan ba su dariya. Da Allah idan ba za ku damu ba, da Allah nan bobin waya ku nake so gaba ɗayan ku.
Dan mu kuma?
Eh.
Lambobin wayan mu gabaki ɗayan mu?
Duka ku duka.
To wa kake so a cikin mu sai ka faɗa sai ta baka lambar waya.
Kuma baiwar Allah in na karɓi lambar waya yau da gobe muna maganganu da ku ta waya, ai a haka za a tantance. Yawwa. In kika samu sai ki kira sai ki da Allah a samun dai mai cin. Eh, kar a samu in buga in ji wani inyamuri.
To baka gaya mana sunan. Baka tambayi sunana ba.
Haba. Ba lamba ki ce mai 70 da ƙarshe ba? Tun daga nan ba waya ai duk zan kira ku kowace zan ji sunanta.
Ban taɓa jin namijin zara ba sai kai, a ce 'yan mata uku lokaci ɗaya ka ce kana son su.
Ya kamata ka faɗa mana sunan.
Sunana Barau. Duk inda ku ji an ce Barau, to Barau alheri ne. Ai ku sha kurminku, wallahi hankalinku kwance. Ni fa tunda kuka saman ni akan mata ba abin da bazan ba. Duk dan in kyautata musu, to ai ni na mata ne. Kuma me ka zo yi duniyar? Ka taimaki mata masu ƙananan ƙarfi ne. In ba a tallafa muku ba, wa za a tallafa?
Gaskiya lallai malam ka cika zari. Dukan mu uku ko kawaye ne mu, zaka iya da mu.
Wannan ba yafi ba? Wata a ce tana doguwa, wata tana madubi, wata tana bici. Ai ƙarar da a ce kuna waje ɗaya a dunkule. Kuna gidan Barau alheri ne. Asirin ku rufe. Eh, a'a. Ai in ma da dan dai za ku ki, wallahi da na yi goyon uku. Na kai ku inda za ku.
Aisha, wayan tambaye ki ko. Wai ko kin sayar da harshashin so yake da zafi ko? To in gaya miki, zafinsa ya fi harbin kunama akan ciwo.
Ashe yadda nake ji kai ma haka kake ji. Ai ni yadda nake ƙaunar ka ko kamar a ce mutum yana bala'in jin yunwa ko ƙishin ruwa, yana zaune kawai sai ga an kawo masa bai zata ba, to ni ma haka nake.
Aha ba, in dai haka ne ni na raina. Ki rasa me zaki kwatanta soyayya ta da ita sai wani abinci ko ruwa? To idan ruwan ya ƙare ko abincin ya ƙare kuma?
Ba haka nake nufi ba. Misalin mizanin ƙaunar da nake maka shi na faɗa maka, haba sahibina.
Ni kawai bata kai ni kawai ba inda.
Kai wato irin ku ne masu raɓewa a katanga suna mana satar kaji ko? Na kaji. Ke?
Sunansa Kamilu.
Wa?
Baba Kamilu ne.
Wa?
Kamilu.
Milo ya ci ƙaniyar shi. Wa ka tambaya ka zo nan ka raɓe kake kai? Na.
Baba, wallahi san ka kuma aure ka.
Ke? Shige ciki. Shige ciki. Za mu yi magana. Ina za ka?
Mala, aiki kake ne?
Eh?
Aiki kake?
Eh, aiki nake.
Nan za ka yi ni baki.
Nan bakin tasha?
Eh, bakin tasha za ka yi.
To, shike. Right. Amma fa ka rubuta a tarihi, kai ne mutum na farko tun da aka sai mashin ɗin nan namiji da zai hau wannan mashin ɗin. Ban taɓa ɗaukan mace ba, namiji ba. Mashin ɗin mata ne wannan.
Ka ce na shiga record.
Eh, ka shiga. Saboda su matan ne sun fi daɗin ɗauka.
Haka ne.
Ka gani za su biya ka kuɗinka cas, ba ha'inci. Amma ku maza sai an yi ta gwagwagwa da ku. Shi kansa mashin ɗin ya san ya ɗau maza. Mantawa ne kawo kuɗin. Yawwa, kuma mu ci.
Amma can za ka yi ni ko?
Can inda ka abin nan za a kai kamar. Wannan shine musulunci. Mun yi ciniki ka biya ni. Sai in sauke ka.
Kin murya sama ba.
Wallahi duk na rikici saboda ban saba ɗaukar namiji ba. Kansa mashin ɗin ba daɗi yake. Ina zuwa ne?
Wallahi kar ka sara.
Kar ka sara. A yaƙin saro. To ai na ɗauka tuni ma ka sauka. Kai kana hango mace, ai da tuni ka sauka.
Wai goyon biyu za ka yi ne?
A ba. Sauka ka gani, sauka za ka gani. To yi nan. Yi nan.
To ban kuɗi na.
Na?
Kuɗi na.
A haba, kuɗi yayin suka shiga aljihunmu ai ba sa fitowa. Haba. Ai kuɗi suka shiga ba sa fitowa. Zo mu hau mu tafi.
Ka taro rigima.
Rike nan.
Ha?
Kuɗin na?
In kai dan marasa mutunci ne, gashi a hannun mace ka ce za ka karɓa, wallahi yanzu in kira ma yan hizba. Hau mu tafi.
Shikenan. Ka je. Allah ya isa. Ba zan yafi ma ba.
To abokina da bai isa ba, ai ba zai yi ka ba, kuma ba zai yi ni ba.
Ba kar ka sara ba, ko na sara za ka yi ta, ko kabarin kana ci da wuta, ba zan taɓa yafe ma ba.
Kyale shi, mu je, mu je.
Kai kai ba mata a gidanku ne?
Eh, an ji.
Ka je dan kanka.
Ba mace ta haife ka ba? Gidanku ba mata, ba ka taimako?
Kar ka sara ba, ko na sara za ta ji, na rantse da Allah, Allah ya
Je ka dai.
Ai.
Je ka dai.
Kai.
Kai, sannu ba.
Yawwa. Nawa ne kuɗinka?
Haba. Baiwar Allah, Allah ya sauke. Ni in karɓi kuɗin? Ai tun da kika saki jiki kika hau mashin ɗin nan, wallahi ni ke gama burki. Haba malama. Ƙanshin turare tun da na ɗauko ki yake dukan dodon kwaroron hanci na, kuma in karɓi kuɗin ki haram.
Yanzu dai in bar su kenan.
Aiki ba su kawai, ni da zaki taimaka min ma. Lambar wayar ki ya kamata ki bani. Duk lokacin da kika shirya zaki unguwa, ki kwarara min kira in zo in kai ki kyauta kuma in da ke kyauta.
Allah sarki, wayata tun da ta faɗa ruwa layin yana nan ajiye a ƙasa.
Haba baiwar Allah, kamar ki yanzu haɗaɗɗiya a ce babu ki ba kya kan network, a wannan akwai kuskure. Ina zuwa. Ai mu duk abin da mace za ta gaza ba ma san shi. Rike nan, ai maleji kafin a kwana biyu. Cire min layi na. Ke ki ma aje min, in an jima ba dai nan ba ne gidanku? Zan zo zan karɓi layi na.
To da me zan kira ka?
Ba dai nan ba ne gidanku? Ngwana.
Har da ƙari?
Wannan ki nemi kati da kin ɗora layinki, ki sa layi, ki gaya mutane kin dawo kan network. Dan Allah, idan kika ɗora layinki daga yau, in kika ɗora layinki da kin ji an kira ki, in ba mace bace, in namiji ce, ke ce hello, aka ce hello, kika ji an ce hello, to ki ce you are not available.
Kaga dai gane gidan ku?
Sai dai sunan.
Ya.
Kai, Safiya, suna mai daɗi.
Godiya nake.
Wallahi tallahi sunan Safiya. To sai na dawo. Sai na dawo.
Wannan wani irin wulakanci ne, wani irin iskanci ne yarinya. Ba za ki iya sallama ba sai ki tsorata ni?
To ba na ga kana tsorata ni ba ne kana leƙa mana gida?
Ya ba zan leƙa ba, da kuɗi na a gidan nan nake leƙa, ina uban keke?
Na tafi wurin aiki.
To ki gaya masa saƙo ne, ki gaya masa in ji ni baba ƙarami idan ya zo. Silifan da yake mutacce sai ya fi shi shan wahala a guna na haɗu da shi, sai na gwaggwabji bakinsa na rugurguje shi. Ki gaya masa wannan saƙon.
Baban nawa?
Baban nake, babana ne ni, ubana ne ni a gaya miki? Ke, ni ke wannan murguɗe murguɗen? Ban ki bar shin kunya kin ji ko?
Malam, idan kai aka ce ka isar da saƙon ga manya zaka iya?
Ke kin san darajar manya ne kika zo ba ki gaishe ni ba? Ni ban haife ki ba. Ha? Ban girmi mahaifin naki ba? To kin ga mashin din na ya zama na yan iska kenan. An karɓi mashin ɗina ba balance ba mashin. Ni ban ci na ci da iyalina ba. Ni ban ɗinka na ɗinka iyalina ba, sai wani ɗan iska ya je ya sai da mashin ko je ina cin abinci a gidansa. To ki gaya masa sako wannan na gaya miki. In ba ka baransa zai ɓaci gaba ɗaya ran kuma zai.
Ka gani ba ruwana can ku karata.
Kenan mashin ɗina zama na yan iska kenan. Ba mashin, to Allah ya isa mashin. Allah ya isa mashin ɗina. Tunda da abin haka ne. An sayar an ci abinci a gidan, to Allah ya isa. Kuma ina nan ma za ka zo ka same dan ban ga ta tafiya ba. Eh.
Yanzu da kunnenki kika ji yana faɗa bai taɓa kai masa balas ba?
Mama. Na ma je na same shi a ƙofar gida, wai wai na gaya ma baba ko balance ɗin shi ko kuma a bashi babur ɗinsa.